أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Barkanmu da sake saduwa a wannan rana ta Juma'a, rana mai albarka, a wannan masallaci na Almanar da ke unguwar Rimi, layin Link Road, cikin garin Kaduna, inda muke gabatar da karatun littafin Masailul Jahiliya allati khalafa fiha Rasulullahi ahlal jahiliya na babban malami a Sheikh Muhammad Ibnu Abdul Wahab rahimahullahu ta'ala. Yau ya dace da 14 ga watan Zulqa'ada, shekara 1444 da biyu bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da 25 ga watan 6 miladiyan haihuwa Annabi Isa alaihi salatu wassalam. In ban manta ba, mun tsaya a shafi na 49, inda muke bayani a mas'ala ta uku game da yin da'a ga shugabanni kamar yadda musulunci ya zo da shi, yayin da kuma mutanen jahiliya suke ganin saɓanin haka ɗin. Mun tsaya inda aka tambayi ɗaya daga cikin malumma cewa mutum ne mai ƙarfi, yana da kuzari sosai, kuma ya san salon mulki, sai dai kuma fasiki ne, azzalimi ne. Ga wani kuma mutumin ƙwarai ne, ga ibada, ga tsoron Allah, amma bai san makaman mulki ba, ta yadda ya zamto bai da ƙarfin da zai iya riƙe mulki yadda ya kamata. Wanne ya dace a ba shugabanci? Sai ya ba da amsa cewa wannan wanda yake da ƙarfin iya riƙe mulki ragama da kyau, ko da fasiki ne ko da azzalimi ne, shi ya fi dacewa da mulki fiye da wanda yake ga shi bawan Allah na ƙwarai, amma kuma bai san yadda zai riƙe linzamin mulkin ba. To wannan bai dace da mulki ba, saboda wancan fasikancin shi ya tsaya kan shi ne, wannan ibadan shi shi ma da tsoron Allah shi zai tsaya a ina ne? A kan shi. Amfanin ba zai kai ga mutane ba na wannan aikin alkhairin da yake yi a kan shi. Sallan shi na dare mutane za su amfana da shi ne? Cire zakkan shi da sauran abubuwa misali, ba zai amfanar da al'umma kai tsaye ba. Amma abin da ya shafi a riƙe mulki yadda ya kamata, kowa zai ji daɗi, saboda abin da ake so a mulki shine haɗin kai. To duk al'umman da suka fahimci cewa mai riƙe su bai da ƙarfin da zai iya take su in sun yunƙuro, to kowa ya ce yana son gashin kanshi, wannan su ɓalle, wannan su ɓalle, sai a rasa wannan haɗin kan, sai ya zama bashi. An fahimta ko? Za mu ci gaba inda malam yake cewa fa yusma'u lahu wa yuta'u wa in kana fasiqan fi nafsihi, bal wa in jara wa in zalama. Yaqulu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: ati' wa in akhadha malaka wa daraba zahrak, لأن في طاعته مصلحة أرجح من المفسدة التي هو عليها. Mala ya ce fa yusma'u lahu, za a saurari shugaba, wa yuta'u, kuma za a mai biyayya, wa in kana fasikan, ko da ya kasance fasiki, fi nafsihi, ga karan kanshi, fasikancin shi na kanshi, an gani, yana zina, yana cace, yana shan giya, wannan zunubin shi na kanshi, an gani, ko ba zai iya hana shi a ce mulkin shi ya tafi yadda ake so ba. An fahimci wannan? Wani ma haka ga yana wannan abin duk ba wanda ya sani, su waɗanda yake mulkan ma ba za su taɓa sani ba. Akwai mutanen da za ka ga ko a ƙasar Hausa mahaifinsu na shan taba yana meye, amma kuma ba har su rasu su bar duniya ba su taɓa gani ba. Kun ga zai sa ya samu matsala wurin control ɗin yaran shi, kuma za su yi koyi da wannan abin saboda ba su gani ba. Ko babban abin da wasu ma yake sa su bari, ran da 'ya'yansu suka kama su suna sha, sai ka ga ya yi kuka ya ce ba zai ƙara ba.
Saboda yana ganin ya yadda cewa ya yi shi kaɗai, amma bai yadda laifin shi yana so zuwa ga wasu ba. Shi yasa hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan al'umman shi za a yafe musu, sai dai masu yin zunubi a fili. Wanda duk yake yin zunubi a fili to shine Allah ba zai yafe mai ba. Amma duk wanda yake zunubi ya rufa ma kanshi asiri, a ranar kiyama Allah na iya yafe mai ya shiga aljanna, in dai bai kai ga shirka ba. An fahimci wannan? Amma wanda suke ganin cewa ma ni in ban ji tsoron Allah ba, ba zan ji tsoron uban kowa ba, sai ya zo titi yana saba ma Ubangiji. To wannan ya fahimci musulunci ba yanda yake ba. Musulunci ya halicci dan adam, Allah ya halicci dan adam akan sabo ne. Ba wanda ya isa ya kauce ma zunubi, sai dai na wani ya fi na wani kawai. Kuma babban abin da ke kawo rashin gafara akwai yin zunubi a fili, saboda al'umma masu shaida ne akan junansu ranar alkiyama. Idan ka rufa ma kanka asiri, to ranar kiyama Allah zai rufa maka asiri. Amma in ka kafa shaidu akan saɓon da kake yi, shaidun nan suka ba da shaida cewa tabbas wannan mutumin banza yana zane yana shan giya, kai ka san yafe makan zai zama abu ne wanda yake mai wahala ko? Saboda ka yi wani abu kuma da aka hana, laifin ka biyu, ga zunubin kai da kai a kanka, kuma ka yi a fili wasu sun yi koyi da kai. Saboda koya mutum yake wurin lalacewa, akwai wanda suke sauraron maganan shi, akwai masu koyi da aikin shi. In kai malami ne, ɗalibanka da sun ga kayi abu ya ga kamar yana da kyau. In kai oga ne a wurin aiki, a ofis ɗin kai, ƙananan masinjojinka in sun ga kana abu za su ji daɗin yin shi. Ko da saɓo ne, sun san saɓo ne, amma ai oga ma na yi, su ma sai su yi. Idan kana saɓawa a gidanka ne, matanka ma sai ta ji daɗin saɓawa in dai a fili kake yi. An fahimci wannan? To shi yasa laifin mutum biyu ne idan zai yi laifi kuma ya bayyana laifin. To akwai waɗanda aka ga suna shugabanci, suna saɓa ma Ubangiji, amma kuma su talakawan da suke mulka ma ba za su iya sanin suna yin wannan abun ba, sai dai wasu a yi ta wai wai wai, ba mai hujja. An fahimci wannan? To kuma ba a wakilta mu mu zamto masu sa ido ga wanda ma gaba anna la nas'alu anhu, ka'ida ne usuliya, abin da ya ɓaffaku gare ka to baka kuma wani assignment na bibiyan wannan abun ba. Asali ga kowane musulmi na farko ta aƙida ka ɗauke shi salimul itiqad, mai aƙida mai kyau, sai saɓanin haka ya bayyana gare ka. Sannan a mu'amala kuma ta musuluncin, fasiki ne ko ba fasiki ba, ka ɗauke shi a ba fasiki ba ne, mutumin kirki ne, har sai saɓanin haka ya bayyana gare ka. Wani na da amana ko bai da shi, kar ka yi saurin cewa bai da amana. Wani azzalimi ne ko ba azzalimi ba, kar ka ce azzalimi ne. Dan da ka yi kuskure wurin cewa fasiki ne ko azzalimi ne shi, ka yi kuskure ashe mutumin kirki ne, kun ga kana da laifi. Gwamma ka yi kuskure a ce na banza ne ka ce na kirki, kana da laifi? Ai baka da wani laifi. An fahimci wannan? Saboda haka mu zamto masu kyautata zato a tsakaninmu, wanda ya shafi abin da ya shafi aƙida, har sai ya bayyana mummunan, mu ɗauka mutum mai kyakkyawa. Abin da ya shafi ayyuka, kar mu ɗauki mutum fasiki har sai fasikancin shi ya bayyana ƙuru-ƙuru. Da ka ga mutum kamar kyakkyawan zato, zunnu bil mu'minina khairan, ko ku dinga zato mai kyau tsakaninku ko muminai. An fahimci wannan ko? To shine malam yake cewa bal wa in jara, kai ko da ma shugaban ya yi zalunci, ma'ana yana yin ayyuka ƙuru-ƙuru zalunci ne ga talakawa. Wa in zalama, ko da ya yi zalunci dai. Ya ƙulu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa ati, kai da'a ga shugaba, wa in akhadha malaka, ko da ya ƙwace dukiyanka, wa daraba zahraka, sannan ya doke ka a baya, bayan ya ƙwace dukiyanka kuma ya bi ka yana ya sa dogaran shi ta ma bulala, annabi ya ce kai mai biyayya. An fahimci wannan? Kun ga ƙarshen zalunci kenan, a ƙwace dukiyanka. Shin gida ne ba dukiya ba ne? A ƙwace kana ji kana gani. Mota a ƙwace, a ce baka da driving license ko wani abu, a faka ta, kuɗin da za a caje ka ya zamto gun maka bar motan ma ka wuce. Kun ga babban zalunci ne ko? To amma a ce ma kai haka nan aka ƙwace dukiyar naka, baka yi komai ba, baka taka dokan ƙasa ba, baka taka komai ba, aka ƙwace maka dan zalunci da isa. To manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai biyayya. Bayan haka a ce ya bi ka da duka ma, sa dogaran shi ko escort ɗin shi su kamo ka su zane ka, ko a kulle ka a kurkuku tsawon lokaci, baka ci ba baka sha ba.
To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi mai biyayya. An gane? Umarni ne wannan. In ka ba da naka, to kana bin shi naka hakkin a ranar alkiyama ko? Shi in bai baka ba, to ranar kiyama kaga kila in an haɗo da nashi da na wasu da suka zalunce ka, ka wuce aljanna. Da a ce ka hana shi ya hana ka, in kun je lahira dukan ku zamto ana tuhuman ku. Kai ka ba shi hakkin shi, ka ce a'a. To shi ya baka naka, shi ma a ce a'a. To duka za a hana ƙona ka saboda shi ma bai maka ba abin da ya dace ba ne. Ya zama a nan kowa ya tashi azzalimi kenan. Amma mutum ma zalunci, za ka saka mai da zalunci ne? Yanzu aka ce misali, Allah ya tsare mu, wani ya sace maka dukiya ko hakas ne sun ma hakin ɗin abin nan, to kai ma za ka ɗauko, za ka ce ni ma bari ta hanyar da suka bi ni ma in saci na wasu, ni ma sai na rama. An fahimci wannan? Ai ba a rama mummunan aiki da mummuna. Wa atbi'is sayyi'atal hasanata ko? Ana rama mummuna ne da kyakkyawa. An fahimci wannan? Li'anna fi ta'atihi maslahatan arjaha, domin a cikin yin da'a ga wannan shugaba azzalimin akwai wata maslaha wacce ta fi rinjaye, ta fi ƙarfi, ta fi a ce an yi mai tawaye. Abin da za ku samu in kun mai tawaye na masifa ya fi yawa akan abin da kuke samu na cutuwa kuna haƙuri ɗin nan. Wani mulki wani abu ne wanda yake in mutum ya riƙe linzamin, to kawai kamar yaro ne ɗan shekara 10 ya riƙe bindiga, ga bullet ga komai ya ma haka. Za ka biyo shi da ƙarfi ne ka ƙwace, ko za ka ɗan ciro biskin ne ka mai wayo ka samu ka amshi abin nan bindigan, ko za ka bi shi, in ka bi shi ta ƙarfi wallahi in ya sake ta shikenan, duk girman ka shikenan ya sheƙe ka. Amma idan dole ka bi shi ta dabara, ko jariri ne ya riƙe kunaman yana wasa, ka shigo ka gani gashi ya saita ka, wallahi ka bi shi a hankali. Dan in ka bi shi kamar ce aka mai tuƙin ganganci, to shi in ya juyo kanka ba ka ji da kyau ba. An fahimci wannan? To maslahan tana kanka kai mai biyayyan ma fiye da kowa. In kuma kai ce za ka yi taratsi, zai zama kawai ƙunan baƙin wake ne. Kaman ƙuda ne kana cin abu ya ce zai shiga, shi in yana so ya sha nonon nan naka ko madara, ko da zai sha ya mutu ba komai. Yawanci ma in ya faɗa fura ƙuda za ku ga a ciki yake mutuwa. Amma wai shi ɗan zaƙin ya ɗan sha shi kenan ya mutu. To ai shi dabba ne ko? Amma ɗan adam lissafi yake, duk abin da zai ya gani riba zai samu ko faɗuwa. To duk abin da ka hango faɗuwa za ka faɗa cikin shi. To yawanci tawayen za ku ga masifan da ke biyo bayanta. To gumma ku yi haƙuri da wannan zaluncin, za ku ga ashe idan kuka faɗa cikin bala'in yi mai tawaye, za ku ga zaluncin nan ma ashe daɗi ne. Saboda za ku ganta ta zama 'yar ƙaramin abu kamar ma ba zaluncin ba. Wanda in kun yi haƙuri kuma za ta zama me? Za ta zama tarihi. Idan mun duba baya a zamanin manzo sallallahu alaihi wasallam, sanda musulunci ba shi ke da ƙarfi ba, akwai sahabbai na manzo sallallahu alaihi wasallam da ake musu bulala akan sun musulunta a gaban annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai wa'inda ma wurin azabtarwa har sun mutu ne. Kuma annabi in ya zo wucewa sai su dinga ce mai neman taimako da shi, cewa annabi ya ƙwace su mana, ya taimaka musu su fita daga wannan azabar. Ba abin da yake ce musu sai dai kawai ku yi haƙuri, makomanku aljanna ce, ku yi haƙuri. Saboda mulki na hannun suwaye lokacin? Azzalumai ko? To annabi ya ce a fito a yi musu tawaye, ba a yi tawaye, haka aka yi ta zama har ƙarfi ya zo ga musulmai, aka yi jihadi, sannan aka mai da martani. An fahimci wannan? To lokacin da ka tsinci kanka hannun wanda ya fi ka ƙarfi, to ko da yana zaluntanka, ka sani in dai ka ce za ka ƙwace ta ƙarfi ka an so haƙƙinka alhali ya fi ka ƙarfi, to damejin da za a samu gumma ka yi haƙuri. Shi yasa musulunci kullum yake cewa ai biyayya ko da an ma kaza, ko da an ma kaza, matuƙar wannan shugaban sunan shi musulmi. An fahimci wannan ko? Ya ce li'anna fi ta'ati maslahatan arjaha min al-mafsadati allati huwa alaiha. Yi mai da'an a yi haƙuri akan wannan ɗan zaluncin da yake yafi akan a ce za a yi mai tawaye. An gane? Li'anna mafsadatal khuruji alaiha a'zama min mafsadatil baqa'i ala ta'atihi. Domin barnan da zai biyo bayan an mai tawaye ta fi girma akan barnan da ake fama da ita na haƙuri da zaluncin shi.
Wa huwa asin, alhali an san saban Allah ne. Ai ba wani shugaba da aka halatta mai zaluntan talakawa. An fahimci wannan? Kowa musulunci ya faɗi na kowa. Akwai hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam da manzo yake lissafa wasu mutane bakwai da yake ce za a sa su a cikin inuwa ranar da ba wata inuwa sai wannan inuwan ta Ubangiji ko? Daga ciki annabi ya ce wa imamun adilun. Daga cikin bakwai ɗin waɗanda za a sa su cikin wannan inuwan akwai shugaba mai adalci. An gane wannan? Shugaba adili wanda yake tsayuwa da adalci. Saboda haka musulunci ba wai yana son zaluncin shugaba ba ne, amma ana duba ne wannan zaluncin nashi da kuma mai tawaye wanne fi bala'i, sai a sa a ce al'umma su yi haƙuri da zaluncin da ya fi ƙaranta a kan babban zalunci. Tashin hankali ƙarami a yi haƙuri da shi akan babban tashin hankali. Da baƙi ƙirin gwara me gwara baƙi-baƙi, kuma ya hana a kira baƙin baƙi. Ayyukansu in ya kauce ma yanda musulunci ya ce, to lallai sun yi zalunci, amma ba wai ana halatta zaluncin nasu ba ne. Shugabannin ma da za su daure a ce suna ba talakawa haƙƙinsu, to talakawa za su fi gane karatun da malamai ke yi na cewa a ba shugabanni haƙƙinsu. Tauye wanda shugabannin ke yi suna azabtar da talaka, shi yasa talaka duk karatun da malamai ke yi na ayi da'a ayi da'a, haushin ma malamai ake ji. Da kowa yana ƙoƙarin ya ba da nashi, za a fi fahimtar juna. Ran da talaka ya gama ba shugaba haƙƙin shi, to ranan in ana ce ma shugaba talaka na da haƙƙi kaza, zai fi fahimtar wannan haƙƙin, ya fi kuma tunanin ya bashi. Shi ma talaka da shugaban zai yi ƙoƙari ya sauke nauyin shi, wallahi akwai waɗanda ba sai an ma karanta musu hadisin ba. In za su kai yaransu makaranta su ga kyauta, su kai asibiti su ga an ce je ka kyauta, su je sayan abinci su ga abin komai bagas. Wallahi da an ce shugaba biyayya, zaka ji sun abin ya shiga hankalinsu, kuma kwakwalwansu za su ɗauki karatun, ba za ta fahimce shi a matsayin danniya ake yi ba. Amma yanzu su talaka su ta ganin malamai na danne su ne, ba su gaya ma shugabannin gaskiya. A'a, ai shi faɗi ma shugaba gaskiya ba dole ne an faɗa mai ya ji ba ai, musamman in giyan mulkin na ɗiban shi. Bai kuma zama hujjan da zaka ce malamai ba su faɗi ba. Sau malamai sun san sharaɗin faɗi, musulunci ya faɗi sharaɗi, ba wai a mimbari ake faɗi ba. Zaka yabi malami, zaka yabi shugaba a mimbari, wannan yayi, amma ka zage shi akan mimbari ko musulunci bai yadda ba. Amma in yabo ne kana iya yi, amma idan wasu saɓanin yabo ne kuma an ce ka je ka same shi ne, ka bi hanyar da saƙon zai same shi shi kaɗai, don zai fi iya gyarawa. Wanda ka mai nasiha kai da shi ko a sirri ya fi ɗaukar nasihan nan fiye da wanda ka zo ka tozarta cikin jama'a ka faɗi laifin shi. An fahimci wannan? To da kowa zai yi ƙoƙari ya dinga ba da nashi haƙƙin, wallahi talaka da yawa ba su gane karatun ne saboda suna ganin kai ya za a yi a mana kaza, a zalunce mu tagu kaza, tagu kaza, tagu kaza, tagu, kuma a cewa mu yi biyayya. To inda akwai inda mai kuɗi ko kuma in ce mai mulki zai kai ya ba da haƙƙi, har talakan an ce ma a yi mai biyayya ko da yana zalunci, wani sai ya yi ta tunani zai hararo zaluncin da ake yi, sai ya ta tunani in ya ce makaranta kai ana adalci, abinci kai ana komai, sai ya tuno abubuwa ɓangarori 10 bai faɗi guda ɗaya wanda ake zaluntan shi ba. Wannan yana da hujjan da zai ma shugaban shi tawaye ma, ƙwaƙwalwan shi za ta ma fara tunanin tawaye ɗin? Ba za ta yi, balle ko malamai suna, kun ga an taimaka ma malamai wurin isar da da'awa. Haka ne, da sun faɗa talaka zai gane maganan kuma za ta shiga ƙwaƙwalwan shi kuma zai ƙoƙarin aiki. To amma matsalan talakan shi ba a bashi nashi ba, shi ma kuma bai ba da nashi ba. Kowa ya riƙe nashi haƙƙin, ya za a yi fahimci juna? Shi ma mai mulkin aka ce mai daga cikin sharaɗin mai mulki kar ka kwana sai kowa ya ci ya ƙoshi, misali ka je ka kwanta talakawanka na cikin yunwa, kamar da Sayyidina Umar suke bibiya su ji ko akwai wani mai matsala kan su je gidansu su kwanta. In an ce yayi haka zai ce wannan talakan azzalimi da bai kaza bai kaza, traffic line in an sa mai sai dai an kama shi, amma ba zai. Akwai garuruwan da saboda bin doka in an sa wannan abin kawai za a je a koma a kwanta ne, amma mu in an sa sai an sa 'yan sanda da Road safety da kaza da 'yan Castelia, duk da haka sai kaga wani dan acaɓa ya kashe kunne ya shigo da gudu.
Saboda kawai tsaban mu ba za mu bi. Kuma wallahi wannan dokan ai dokan mu ce, in mun bi ta mun kiyaye, shugaban muka taimaka, mun taimaki kanmu ne. Don akan samu matsala wani lokaci, kai ka ga ba kowa sai ka shigo kawai, alhali kuma kai idonka ne bai nuna ma da kyau ba. Ko wancan na so ya beating time ya shigo, wannan na so shi ma ya beating time ya shigo, duk ba ku ga juna ba, kawai sai a ɗauke juna. To in an bi dokan ba a huta ba? To ko ina ka je za ka ga talakawan su ma ba su son su bi doka. To kuma ya za a yi kana expecting kai ma kuma mai mulkin ya baka haƙƙinka? To kowa na ganin kowa azzalimi ne. Kana kiran masu mulkin nan ka fara musu magana haƙoƙinsu haƙoƙinsu, za su fara lissafo maka su ma abubuwan da talakawan ba sa yi. To kowa da zai ƙoƙari gwargwado, ko da a ce 60% kowa ya ba da nashi, kuna ga kowa ba zai fahimci kowa ba? Kowa zai fahimci kowa. To amma matsalar in an ma nan nasiha, nan ya ce to can ma kaza ba kuma can ba, in an ma can sun wace ba kuma can ba, to yaushe za a fahimci juna? Kamar a gidan aure ne, mata da miji. Idan miji ya ba da dukkan haƙoƙin shi, sai matan ta fanɗare mai, ya zo wurinka ya ce ka je ka yi mata nasiha, za ka je da ƙarfin gwiwa ko ba ka je ba? Amma kana zuwa nasiha, ka je sulhu kawai, sai kana to me ke faruwa? A malam, in za ka mata faɗa, ka mata faɗa. Ina so in ji meye yake faruwa, a zauna ta faɗa ka faɗa. A'a malam, na gaya ma abin da ta mun. Ko ya kuke tunanin an zauna an ce ta faɗa ya faɗi, sai ta lissafo wasu irin zalunci da yake mata. To kai za in ka mata naka nasihan baka mai ba, shi bai gyara ba, ita ta gyara, kuna ga abin zai tafi daidai? Kun ga in za ka yi so 100 ba za a zauna lafiya ba, har sai ka je ka magance inda abin ke yoyo. Shi ka mai nashi ya gyara, ita ma ka mata nata ta gyara ko, to sai a zauna lafiya. Amma ba zai yi wannan ya gyara wannan ya ɓata kuma a tafi lafiya ba. An fahimci wannan? Saboda haka Allah ya ba kowa ikon sauke nauyin shi. Li'anna fil khuruji alaihi safakan liddima. Mala ya ce a cikin yin tawaye ga shugaba akwai zuban jini. An gane? Saboda idan mutum ya riƙe ragaman na yana ganin ko mutum 100 za a kashe ko 100,000, in dai zai zauna a kujerar shi, shi bai damu ba fa. An fahimci wannan? In kun duba, ba wai yau ne fa ake ƙin sauka kan mulki ba a yi ta zubar da jini. Ya samo asali tintini, shekaru aru-aru, wanda ya hau kujerar nan ya fara ja ya ji daɗinta baya son ya sauka. Ko da mutane za su mutu akan mulkin, sai ya ce kawai a tafi kawai. Mutum nawa za su mutu? Miliyan 3 kawai. To a je, go ahead. An fahimci wannan? Za ku dinga ganin abin kaman wasan yara, ana ta zub da jini, ana ta me, mutum kuma ya kankama mulki ya ce shi sai ya kai. Kuma fa yana hangen tenuwan da dole shi ma ya sauka in ya kai wurin, ko dai mutuwa, in kuma demokradiyya ne, ko kuma tenuwa ya ƙare. In kuma ba ita ba ne, mutuwa ai tana nan ko, ita ce babban tenuwa. Amma mutum baya ganin wannan, makaho yake zama a lokacin da ya riƙe mulkin. Wa ikhlalan bil amni, sannan akwai lalata harkan tsaro. Tsaro zai lalace in ya zamto masu mulkin ba ku musu biyayya, hankalinsu ya kwanta yadda za su magance tsaron ba. To zai zama hankalinsu ya za a yi su tabbata akan mulki. Ba abin da mai mulki yake mai da hankali akai kamar 'yan tawaye. Da zaran ana mai mulki tawaye, to baya samun natsuwan da zai ma gabatar da ayyukan da suka dace akan mulkin. Burin shi kawai ya kabar da masu kawo mai matsala akan mulkin shi. An fahimci wannan? Wa tafriqan lil kalima, sannan a cikin haka akwai raba kalmar musulunci. Rashin haɗin kan musulunci zai rarraba. Kun ga duk ana muku magana ne fa akan shugabanci na musulunci, shugaba na musulunci. Wa ma za hasala lil ladhina kharaju ala al umara'i wa wulati al umuri. Malam ya ce mu duba mu gani me ya faru ga waɗanda suka yi tawaye ga shugabanni wa wulatul umuri da masu jan ragaman al'amura. Mimma qassahu tarikh, daga cikin abin da tarihi na musulunci ya ba mu labari, ya kissanta mana. Ma za hasala lamma inna nazighatan min ash-shudhadhi fi ahdi Uthman radiyallahu anhu qamu wa shaqqu asa ta'a wa qatalu amiral mu'minin Uthman. Mala ya ce me ya tabbata, me ya faru, me ya biyo baya lamma lokacin da inna nazighatan, wasu mabarnata, min ash-shudhadhi, daga cikin ɗaiɗaiku na talakawa, fi ahdi Usman radiyallahu anhu, a zamanin Sayyidina Usman lokacin yana khalifa, Qamu, suka tsaya, wa shaqqu asad ta'a, suka keta sanda na yin da'a, ma'ana suka yi tawaye, wa qatalu amiral mu'minina Usman, suka kashe shugaban muminai shine amirul mu'minin, khalifa na lokacin, Usman radiyallahu anhu. Mun biya muka bi tarihi za mu ga abin da ya faru har ya kai ga wasu suna ganin cewa Sayyidina Usman kaza, suna zargin shi da kaza, har suka kashe shi. An gane? Suka mai tawaye, suka kashe shi. To daga kashe shin nan me ya faru? Sai ya ce ma za hasala alal mu'minina minan nakisat ila al'an. Mu duba mu ga me ya faru ga mu'minai musulmai na koma baya, cin baya, ci baya, ila al'an, har yau. Har yau musulunci tun daga lokacin ƙungiyoyi ƙungiyoyi suka yi ta bulluwa daga wannan kisan. Kuma yawan ƙungiya a cikin musulunci yana ƙara raunin musulmai ne da musuluncin. Haka ne, rabuwa yana ƙara me? Yana ƙara kawo ma mutane rauni. To abin haka ya yi ta ci gaba tun daga lokacin sai aka yi ta samun ƙungiyoyi kala-kala suna ta bayyana, wanda ya sabbaba ma musuluncin koma baya ilal an. Mala ya ce har yau ɗin nan, bi sababil khuruji ala amiril mu'minina wa qatlihi. Wannan ya biyo bayan kashe amirul mu'minina Usman radiyallahu anhu wa qatlihi. Khuruj shine yin tawaye gare shi, wa qatlihi, kuma har ya kai ga an kashe shi ma. Fala yazalu almuslimuna yu'anuna minan nakisatil mutawaliya wal mafasid. Tun daga lokacin musulmai ba su gushe ba suna fama da annakisat, shine ci baya, almutawaliya, wanda yake wannan na bin wannan, kullum abin ƙara bayan ake yi, wal mafasid, da barna kala kala. An gane? Rashin tsaro, rashin meye, tun daga lokacin zaman lafiyan ya tafi. Wa kadhalika fi haqqi baqiyatil wulati as-sabru ala ta'atihi. Hakanan ma sauran shugabanni ya zama dole a yi haƙuri ala akan da'a gare su. Wa in kana fihi mafsada juz'iyya, duk da cewa a cikin yin da'an akwai wani barna, amma barnan wani yanki ne na barna, ba kowa zai shafa ba. Kai da ake zaluntan, barnan akan ka za ta tsaya, ko sauran musulmai kuma suna cikin zaman lafiya. Haka ne? In kuma fasikanci yake yi irin su zina, shan giya, abin na kan shi shi kadai, zunubin shi na kan shi. In kuma zalunci ne wanda ya shafi ya anshi dukiyan wannan, ya ƙwace ma wannan kaza, ya ƙwace ma wannan kaza, to wannan kuma kai da ya ma, in kai haƙuri, kun ga kai ne kai rashi. Rashin na kan wasu 'yan mutane ne waɗanda aka mazalincin, amma sauran mutane suna nan suna zaune lafiya. Amma in an yi tawaye kuma zai zama kowa da kowa ya shiga cikin bala'i. An fahimci wannan? Mala ya ce wa in kana fihi mafsadatun juz'iyyatun akhaffa min mafsadatil khuruji alayhi. Duk da cewa akwai fa wani barna, in aka haƙurin ma ai ta cutar da kai barna ne, amma kuma ya fi sauƙi akan a ce za a yi mai tawaye, barnan za ta ƙara faɗi da yawa. Falidhalika awjaba an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ta'atahu. Saboda haka manzo sallallahu alaihi wasallam ya wajabta yin da'a ga shi shugaban malam ya khuruj anil islam, amma matuƙar bai fita daga musulunci ba, matuƙar bai yi aikin da ya kai shi wajen musulunci ba, walau kana fasikan, ko da ya kasance fasiki, walau kana zaliman, kai ko da ma ya kasance azzalimi ne, yana zaluntan talakawan shi, fa innahu yusbaru ala hadhihi al-mafasid al-juz'iyya. Lallai a yi haƙuri akan wannan barna wacce take na wani ɓangare ne, dar'an lil mafsadati azima, domin a tunkuɗe babban babban barna wacce tafi waccan girma. An fahimci wannan? Wartikabu akhaffi dararaini li daf'i alahuma hadha shay'un ma'rufun. Malam ya ce a yi haƙuri akan barna guda biyu wacce tafi sauƙi. Idan barna suka haɗu guda biyu, to a duba wacce tafi sauƙi a yi ta. In ya zama dole ba za a iya gude ma duka guda biyun ba. In barna ga su sun zo biyu kuma dole a hau ɗaya, to wanne ya kamata a yi? A duba wanne tafi sauƙi sai a hauta, wancan kuma a guje mata. Malam ya ce lidaf'i a alahuma, don a tunkuɗa wanda tafi girma. Hadha shay'un ma'ruf, wannan abu ne sananne a musulunci. An fahimci wannan? Idan maslaha suka haɗu guda biyu, ana ɗaukan wacce tafi girma ne. In kuma ɓarna suka haɗu guda biyu, to ana ɗaukan wanne ne? Wacce tafi sauƙi.
Fiye da barna na haƙuri ga cutar wanda yake yi. An fahimci wannan? In an haƙuri aka mai ɗa'a akan cutar wanda yake yi, barnan za ta fi sauƙi. In aka duba, ba wani al'umma da za su yi tawaye ga shugabansu yana kan mulki, su mai tawaye su ce kuma wai za su shiga cikin ni'ima. In mun kalla wasu dauloli na Afirka kawai sun ishe mu ishara, ba sai ma na ambaci ƙasashen ba, waɗanda a da ana lissafa su cikin waɗanda suka fi kowa jin daɗi, suka fi more adalcin shugabanni. To amma sai suka zo suka ga shugabannin ba su iya ba. Yawancinsu ma sun yi tawayen ne akan wai rashin 'yancin baka, ba sa iya dagewa yadda 'yan Najeriya ke zagin shugabanni su zauna lafiya. Su ba sa iyawa. Idan ka zagi shugaba ko da shagube ne, indirect, ka gama yawo, ƙila a manta da kai a prison. Ko malami ne kana abin nan, kana nasiha, kana karantarwa, sai kana shagube ga gwamnati, kana sukanta a kaikaice, sai kaga an zo an sunkume ka kawai, an manta da kai. An fahimci wannan? To su wai akan wannan sai ana ta tunzura su, ana cewa ai yanzu akwai 'yancin ɗan adam. Wani mulki ke kira zuwa ga 'yancin ɗan adam? Demokuraɗiyya ko? Akwai 'yancin baka. Wai in dai ba 'yancin baka to ba demokuraɗiyya. A bar kowa ya fito ya zagi mai mutunci. An gane? Ka ɗaga mutum ka ci mutuncin shi, to wai shine demokuraɗiyya kuma shine 'yancin baka. Wai wasu akwai daulolin da akan wannan suka tuntsirar da gwamnatinsu, sai suka shiga cikin bala'i, bakin ma ya rasa abin da zai ci. An bar shi da 'yancin amma ba hatsi. Ya kenan? Akwai wani abu an ci gaba, an ci baya. An fahimci wannan? To sai ya zamto su abin da suke so kenan, wai su 'yancin baka. Sai aka basu da 'yancin bakan, suka rasa zaman lafiya. A wata al'umman kuma an batta ita ga 'yancin bakan kuma ana ta zaluntanta ita ma. Ai shi ma 'yancin bakan ai zalunci ne, ko ba zalunci ba ne? Wai ka shiga rediyo ka ci mutuncin mai mutunci, wannan ba zalunci ba ne? Shi yasa 'yan siyasan baya wasu suna da hikima. Akwai wanda ya ce, ba yana faɗi sunan shi ba, in dai za a zagi babanka ka ji haushi, a ci mutuncin mahaifinka ka ji haushi, to ka zauna gida, kar ka yi siyasa demokuraɗiyya. Haka ne? Ya faɗi gaskiya ko bai faɗi ba? Kuna ga akwai wani da zai sa rawanin demokuraɗiyya a ce wai shi untouchable ne, ba za a iya shiga rediyo a ci mutuncin shi ba? Babu. To in dai kana son mutuncinka ya yi kyau ya tsaya, to lalle ka kiyaye kanka daga wannan, saboda an gina ta ne akan duk abubuwan ta yawanci saɓanin musulunci ne. Wa musulunci ya ce in za ka yi nasiha ga hanyoyi ban an kauce. To amma su babban hanyarsu na nasiha, wai in shugaba ne, har akwai wani abu impeachment ko haka ne? Wai akwai yadda za a yi a cire shi akan kujeran shi, yana kan kujeran a tsige shi. Sannan akwai wani kuma hanya na zanga-zanga, shi ma wai duk in ka hana shi ma ka hana mutane 'yancinsu su fito su yi ta zanga-zanga sai sun cire shugaba ko sai an musu abin da suke so da ƙarfin cin tuwo. A wannan tsarin ba a san wani haƙuri ba fa. Akwai haƙuri a ciki? To ba shi ba ne ya zamto saɓanin musulunci? Kuma me bambancin shi da jahiliya? Ai shine jahiliyan ko? Su ma 'yan jahiliyan ba 'yanci suke so ba suke wannan tawaye ga shugabannin. To sai gashi an dawo da ita a wata hanya a kaikaice, kuma mu musulman mu aka matalla, kuma mu ne jagororin demokuraɗiyya. Akwai wani wani zaka ji ana mai inkiya, wane wane jigon demokuraɗiyyan wuri kaza, wane wane kaza na demokuraɗiyya, zakin demokuraɗiyya. An fahimci wannan? To mun lura duk karantarwar demokuraɗiyya yana ƙara jefa mu cikin bala'i ne. Shi yake kira ga tawayen nan da muke gani. To amma shugaba ya hau mulki ta hanyar demokuraɗiyya, amma in ya hango za a mai tawayen sai ya ɗan kauce ma demokuraɗiyyan, ya zo gun malamai ya ce ku gaya musu addini fa musulunci ya ce kaza, musulunci ya ce kaza. Me musulunci ku gaya musu, me musulunci ya ce a mashuwagabanni, me ya ce a yi musu? Da'a ko? Amma ba zai je ya karkaɗa constitution ba, saboda duk inda ya karkaɗa constitution ba zai samu abin da yake so ba, ko zai samu? Saboda shi constitution ya halatta a mai tawayen, ko bai halatta ba ne? Ya halatta, ya ce a mai zanga-zanga, ya ce kuma a zo abu ward ward tun daga farko har a je sama ko a tsige shi.
In ma gwamna ne, akwai hanyar tsige gwamna, akwai hanyar tsige shugaban ƙasa ko? In ma ciyaman ne, akwai hanya. In kuma kansila ne kawai ma ina wannan barazana ma 'yan bindiga su mai ko wani abu, kawai ya ce na sauka. Wannan ba sai an yi wani dogon wahala ba. Da ya ga barazana kawai, 'yan banga nan masu ɗan abin nan, 'yan wizin nan masu iya firgita shi ya ce ya sauka. Saboda yana da soja, yana da ɗan sanda ne? Kawai an bar shi ne kawai sai abin da aka ga dama ake mai. An fahimci shi ne kuma cikin jama'a. Saboda haka tsarin ne gaba ɗaya an ɗaura shi akan tubalin toka. Sai wanda ya shiga cikin matsala yana neman mafita, sai ya rugo da gudu ya kakkaɓa ƙur'ani da hadisai, ko in bai san su ba ya jawo wasu masu ilimi, ku gaya musu gaskiya mai musulunci ya ce. To amma akwai inda shi ma kuma sai ya ce shi fa ba musulunci yake bi ba, ba ruwan shi da wai kai musulmi ne, kai kaza ne, shi constitution yake bi idan zai kare muradin shi. To udkhulu fi silmi me kafatan wala tattabi'u khutuwati shaitan. An fahimta? To mu muna nan a musuluncin, abin da musulunci ya ce shi za mu yi. Mu ba za mu baka fatawa a demokradiyyance ba. In kana neman fatawan demokradiyya, ka je teburin mai shayi, za ka samu ƙwararru akan wannan, za su gaya maka 'yan jam'iyyu kala-kala, su ce ma ga abin da tsarin mulki ya ce, ga abin da ya ce, ga abin da ya ce. Amma in ka zo masallaci ne wurin malaman addini, suna nan akan abin da musulunci ya ce. Musulunci ya ce kowa na da haƙƙi cikin shugabanni da talakawa, kowa ya yi ƙoƙari ya ba kowa nashi haƙƙin. Kuma in wani ya hana wani haƙƙin shi, ya nema wurin Allah. In mai mulki ya take haƙƙin talaka, gunwa zai nema? Amma idan talaka suka nemi su take na mai mulki, yana jira sai an je wurin Allah? Saboda me? Yana da ƙarfin da zai ƙwata, kai kuma baka da ƙarfin da zaka ƙwata. In ka ce zaka sa ƙarfin, ba za ka kai labari ba. Shi yasa su nasu da ƙarfin cin tuwo suke amsa. Kai kuma in ka yunƙuro zaka ƙwaci naka, sai dai labarinka, sai dai in ka bi ta hanyar da ya dace. Ai su ma mutane ne, in aka kyautata musu nasiha ta hanyar da ya dace, akan samu su karɓa. Amma yawanci wani zubin nasiha ne ba abinta ta hanyar da ya dace. An fahimci wannan? Ba a cika bin hanyar da ya dace ba. In ma za ka yi nasiha, ka fara makanka. Misali, in kai talaka ne, ka fara duba ka ga duk haƙƙin shi ka bashi, kan ka je ka nemi naka a wurin shi ko wurin Allah. Idan baka bashi nashi ba, kana ganin a wurin Allah, Allah zai kwaci naka ya baka, kai alhali baka ba da naka. Kun ga duka sai ya zamo kun fada cikin halaka, da shugaban da talakan. Kowa da zai dage ya yi ƙoƙari ya ba da nashi haƙƙin gwargwado, to sai ku ga an samu mafita. An fahimci wannan? Amma fa shi ku sani, muna faɗi kullum, shi talaka in ya ce za a yi rikici tsakanin shi da mai mulki, kullum shi ne a ciki. Shi yasa musulunci ya ce ya riƙe wannan haƙurin. Shi ko mai mulki idan ya munanta mulkin shi, to ya jira sakamakon shi wurin Allah. Tun a kabari zai fara girbewa, balle kuma a je hisabi. An fahimci wannan? Saboda haka mu daina tunanin dan shugaba ya zalunce mu, mu ma bari mu zalunce shi. Mu haƙuri manzon Allah ya ce mu yi, mu bi wasiyan manzo sallallahu alaihi wasallam mu huta. An fahimci wannan? To amma a matsayinka na malami ko wani jagora na addini, ka dinga taka tsamtsam wurin fatawa. Kar ka dinga ɗaukan fatawan siyasa kana ba da ita a inda kuma yake harka na addini. An fahimta? Ka tsaya kaifi ɗaya, ka dinga kallon abubuwa da ido da mahanga na musulunci. An fahimta? In mutum ya zo neman fatawa, ka fahimci shi siyasa ya sa a fatawan shi, ka tura shi wurin 'yan siyasa ya je ya samu fatawan da ta dace da shi. An gane? In kuma ya zo yana neman mai musulunci ya ce ya yi aiki da shi, ka ba shi fatawa gwargwadon nasoshi na addini. In ma ya siyasantar da su, shi ya sani. Domin akwai masu zuwa neman fatawa wurin malamai ba don gyara ba ne kuma ba don maslaha ba, don maslaha ne ta ƙashin kansu. An gane? Sai su zo su rugogun malami suna neman a yi nasiha kan kaza ko kuma mai hukuncin kaza, a faɗa kowa ya ji. Amma ƙarƙashin ƙasa su suna so su kare wani muradinsu ne na duniya. To kai malami, ka dinga kallon mutumin da ya zo neman fatawa wurinka. An fahimta? Saboda ka sani wani wata fatawan yake nema tukuna, ta siyasa yake nema ko ta addini. Ina ce na siyasa, musuluncin ma na da siyasa ko? To amma ina nufin wanda ake ciki yanzu.
Wanda mu a Najeriyance ake yin ta a matsayin ake ce ita ce siyasa. To kai ma ka mu'amalanci ɗan siyasa da siyasan shi. In kuma musulunci yake so ya tsindima, ya zo ga fili ga mai doki. An fahimci wannan? Ina ga za mu tsaya nan. Abin da muka faɗi daidai, Allah ya tara mu cikin lada. Kurakuran da muka yi, Allah ya yafe mana. Allah ya zaunar da mu lafiya, ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Duk musibin da ke damun mu, Allah ka yaye mana. Shugabanninmu, Allah ka ba su ikon sauke hakkinsu. Mu ma talakawa, Allah ka ba mu ikon sauke namu nauyin. Allah ka haɗa mu cikin aljanna gaba ɗaya. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.